Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wala yazalu ar-rajulu yakzib wa yataharra al-kazib hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Mutum dama ba zai gushe ba yana ƙarya, kullun yana kirdajan wace ƙarya zai zo yawo mutane ya gamsar da su, har sai an rubuta shi tacaccen maƙaryaci a wajen Allah. Ma'anar haka shine yanzu duk abin da zai faɗa to ba wanda zai yadda kai da Allah rabu da shi. To shi yasa kar ka yadda a maka shaidar ƙarya, kar ka yadda ya bayyana cewa kai ɗin nan maƙaryaci ne. Shi yasa a ilimin hadisi duk mutumin da aka gane cewa wannan maƙaryaci ne to ba a rufa mai asiri. Kuma duk inda aka ga sunansa ya wulga a cikin wani isnadi sai a ce kai ku jefar da shi. Me yasa an ga wani? Aya to ai wani kazzab ne, maƙaryaci ne. Ta yiwu a haƙiƙanin al'amari a wannan wajen ba ƙaryar yayi ba, amma tun da an taɓa kama shi da ƙarya ya sharara ta, ya shanta mata, to shikenan. A ka'ida duk mutumin da ya maka ƙarya sau ɗaya to kaka kare yadda da shi. Yanzu fa turawa duk iskancin bature fa in ya maka shaidar ƙarya guda ɗaya a cikin bayanan da ka bayan na takaddunka ko wani abu aka samu ƙarya ɗaya, ko shugaban ƙasa ne kai sai an sauke ka. Yanzu yau misali shugaban ƙasar America a cikin duk bayanan da ya bayar game da kansa, takaddunsa da ya miƙa wanda su suka bashi damar ya tsaya takara, a gano ƙarya guda ɗaya. Da duk bayanan da ya bayar game da kansa a gano ƙarya guda ɗaya, to shikenan. Haka kuma a gano cewa kai maha'inci ne, wato kai akwai laifuffuka wanda mutumin kirki baya yi, su ba musulmi ba ne, amma misali an yadda akwai laifukan da mutumin kirki baya yin su, kamar su zina. Mutumin kirki baya zina, sai dai yayi girlfriend su yi aure. To in aka gano cewa yana mu'amala da wata matar banza, wani abu yana gilmawa a tsakaninsa da ita, ya tabbata kenan shi mutumin banza ne. To wannan ma dole za a tsige shi, za a sauke shi daga kujerar shugabanci. Shi yasa America ta sauke shugaba daga kan kujerarsa ta shugaban ƙasa saboda an gano mazinaci ne. To duk wanda aka same shi mazinaci ne, to kowane irin laifi za a iya samun sa da shi. Za a iya samun sa kaza ne, za a iya samun sa zai ci hanci da rashawa, za a same zai ka. Hakan aka samu mutum da cin hanci da rashawa, wannan fa ba musulmi ba. In an same shi yana cin hanci da rashawa, to sauran laifuffuka ma duk za a iya samu a gindinsa, haka a cire shi. Hakan aka samu mutum maƙaryaci ne, to maƙaryaci ba irin taɓargazar da ba zai iya yi ba. Da haka wannan yana nuna bai da nagarta, bai da kwalitin da ya kamata ya zama shugaba. To shi yasa duk wanda ka gane, in matarka ce ka gane maƙaryaciya ce, to kai hankali, ka kiyaye ta. Abokinka ne ka gane maƙaryaci ne, wallahi to kai hankali da shi. Amininka ne ka gane shi maƙaryaci ne, to baka da amini fa akramakallah. A daina ma amini. Dan babu wani abinci tattare da maƙaryaci. Dan uwanka ne ka gane cewa wannan maƙaryaci ne, zai zo ya baka bayanan da ba haka suke ba, ya zo ya baka statement na ƙarya, to ka kiyaye shi. Shi yasa Allah da ya zo yana lissafa mutanen kirki, yana bayanin sifofinsu, ya ce wallazina la yashhaduna zur wa iza marru bil lagawi marru kirama. Duk wata harkar ƙarya to ba za ka same su a ciki ba. Shi yasa al'amura suka fice mana a control, komai ya lalace mana. Shugabanninmu maƙaryata, mu ma maƙaryata. Saboda haka yanzu an san harka ƙarya ce, ƙarya ce muraran an sani, haka za a gino ta kamar da gaske. Yanzu galibin harkoki da ake na kwangila, na gwamnati, na menene, ƙarya ce kawai. Yasa duk muke ta shan wahala. Za a ɗauko abun amma ba da gaske ake ba. A rai, a zuciya kowa ya san kawai ƙarya ne. Wani abu ake target amma an fake a bayan wani abu, an nuna kaza ne amma kaza ake so. To ya za a ji daɗi? Ya za a abubuwa su tafi yadda ya kamata? Ya ba za a sha wahala ba? Ya al'amura ba za su rikice ba? To saboda haka duk inda aka ce ƙarya lalata komai take. Shi yasa babu abin da mutanen kirki suke kyama. Annabi fa da ya zo yana magana akan ƙarya da shaidar zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala, ya dinga nanatawa har sai da sahabbai hatta kulna laitahu sakata. Dan annabi ya nuna musu su fahimci girman ƙarya, Yake ta nanatawa ya ƙi yin shiru, har sai da suka ce ina ma yayi shiru haka, ai mun sako ya isa, mun gane cewa lalle karya mummunan abu ne, babban abu ne. To shi yasa ko da kuke gani ko wannan dai karnin, mu dai da muka halarci wa'annan shugabannin na wannan karnin, haka za mu tafi da su, ba za mu taɓa yadda da su ba. Sai dai 'ya'yanmu da jikokinmu in yanayi ya sauya su sa yadda da nasu, amma waɗannan ba za mu yadda da su ba saboda ƙaryarsu ta fito fili, ƙaryarsu ta fito fili. Wani yana gaya min ya ce, malam, lalacewar mu fita kai yanzu, kai in jami'i ne a gwamnati za a ce maka ka je ka yi press release, ka je ka yi press conference, ka tara mutane a yi media chat, a ce ma akan kaza. Ka sani fa, shi mai baka umarnin ya sani, kai ma ka sani abinda aka ce ka je ka yi media chat din akai ƙarya ne. Amma za ka je abinda babu ka ce akwai, abinda akwai ka ce babu. Haka ake so a yi. Ya ce to ya za a yi abubuwa su tafi daidai? Ya ce ba wani jami'in gwamnati da zai ce baya ƙarya. Ce ka je maza maza kai yi magana akan kaza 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 kaza, ga abin nan an gano shi, talakawa sun gano kaza baya tafiya daidai a waje kaza, sai ka je ka tara yan jaridu ka ce duk wannan zarge-zargen da talakawa suke ba haka bane, mun ma yi kaza, yanzu ma haka akwai kaza kaza da aka shirya a waya. Kuma duk wannan abubuwan da zaka ce an shirya kaza, an yi kaza, kai ka sani ba a shirya komai ba. Kawai zaka faɗi ne saboda a kwantar wa talakawa hankali. Ya ce halin fa da ake ciki, to ya za a yi abubuwa su tafi yadda ya kamata? To shi yasa duk abin da za a gaya wa talaka yana shiga ta nan yana ficewa ta nan. Ko gaskiyar ce ma yanzu, sai dai in kai talakan ya yarda da kai, kana kusa da shi, ka ce a kamar abu kazan nan shi haka ne, ni ma na tabbatar. Ya ce oh to shikenan. Eh, amma in dai wai dan a bakin su ne, wallahi ba zai yarda ba. To illar a maka shaidar ƙarya kenan. To Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana, dan mu yanzu sai dai gyaran Allah, gyaran Allah kuma kun sani. To sai dai mu ce kawai Allah ya gyara, dan duk alamu suna nuna mu fa sai dai gyaran Allah. Eh, dan duk yanda ka kwatanta matsalolinmu a ƙasar nan, sai ka ga a ƙarshe baka iya fita da result. Gyaran Allah ne kawai ya san ta yanda zai kawo shi, amma system ɗin ya riga ya taɓarɓare. Allah shi zai iya kawowa idan barna ta kai irin wannan mataki.